أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Ya ‘yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Mai magana shine Nazir Muhammad, wanda ya saba kawo muku magunguna akan abin da ya shafi cututtuka ta sashen addinin Musulunci a wannan tasha tamu mai albarka, Magunguna a Musulunci TV. Insha Allah yau abin da za mu tattauna a kai shine matsala na ciwon maƙoshi, kumburin maƙogwaro, bi ma'ana kumburin maƙoshi wanda da Turanci ake ce mishi goiter. Wani ciwo ne wanda yake addabar jama'a, wanda yake kumbura mutum maƙoshi. To da ikon Allah, a gurguje akan wannan ciwo, abin da za a samu shine za a samo kainuwa. In aka samo kainuwa sai a busar da ita. In aka busar da ita sai a ƙona. In aka ƙona ta sai a ainihin ɗibi tokar a kwaɓa ta da fitsarin saniya. Idan aka kwaɓa da fitsarin saniya sai a ringa liƙawa a gurin kumburin maƙoshi ɗin a wajen wannan ciwon. Insha Allahu in dai ana yin haka, za a ringa yi mafi ƙaranci sau biyu a rana. Insha Allahu wannan kumburin zai saɓe, za a rabu da wannan ciwo da ikon Allah. Insha Allah, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya datar da mu, ya warkar da dukkanin marasa lafiyanmu na gida da na asibiti. Mu kuma da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana mai amfani, ka ba mu ikon yin aikin da kake so ka yarda da shi da ita. Wallahu ta'ala a'lam. Naku mai magana, Naziru Muhammad, wanda yake magana.